Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Kada ku manta da danna mana subscribing da liking. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Da fatan za ku min afuwa. Ta dube shi sannan ta kau da kai. Tun da dai an iso lafiya alhamdulillah, ina kuma fatan tafiyar ta yi nasara. Ya yi murmushi, nasarori ma kuwa. Ya yi murmushi, nasarori ma kuwa, domin bayan nasarar siyan kamfanin na haɗu da aminina Mustapha Gumel wanda koyaushe yake raina. Ta dube shi tare da faɗin ikon Allah, lallai tafiya ta yi nasara, domin bata manta yadda koyaushe yake damunta da batun Mustapha Gumel ba. Ya ce, Alhajinmu yana nan? Ta kalli gefen ɗakin shi, yana ciki, amma yanzu zai fito. Rufe bakinta ya yi daidai da fitowar Alhajinmu. Miƙewa tsaye ya yi tare da faɗin, sanda fitowar Alhajinmu. Ya amsa da cewa yauwa Abubakar Sadiq, ka dawo lafiya? Daidai sanda ya zauna, shi ma Sadiq ya zauna inda dama yake. Lafiya ƙalau kuma an yi nasara. Ya shiga yi mishi bayanin yadda kamfanin yake, girman shi zuwa kyan injinan shi tare da gyare-gyaren da za a yi. Sannan ya bashi labarin haɗuwar shi da abokin nashi tare da hukuncin da ya yanke. Alhajinmu ya ce to Allah ya yi jagora. Hajiyarmu ta yi gyaran murya alamun za ta yi magana. Sannan ta ce Fatima ta ce a gaya maka alƙawarin motar da ka yi mata. Nafisa kuwa ta yo waya daga can makaranta ka tura mata kuɗi don kuɗinta sun ƙare. Ya yi murmushi, Nafisa 'yar auta ta dai kusa gama karatun nan ta huta. Alhajinmu ya ce ai ni na ƙosa ta ƙarasa karatun nan, na fi son aurenta. Sadiq ya ce insha Allahu za ta yi Alhajinmu. Dube shi, dama na jima ina zargin kai ke ɗaure mata gindin ƙin auren nan ko? Ya yi ‘yar dariya, ba haka ba ne Alhajinmu, Allah za ta yi, ka san shi aure lokaci ne, kuma insha Allah kwanan nan za ta yi. Ya miƙe, to Sadiq ni zan fita zuwa ofis, da akwai wasu na jira na. Cikin tausayawa Alhaji Sadiq ya dubi tsohon nasa, sannan ya ce ya kamata Alhajinmu ka zauna ka huta da zuwa ofis ɗin nan haka, tunda ina kula da kusan duk harkokinka, na fi son ka huta. Cikin jin daɗi Alhajinmu ya ce kada ka damu Sadiq, ni ma ina jin tausayinka ne, abubuwan sun maka yawa, ni dai roƙona ga Ubangiji ko da yaushe bai wuce Allah ya baka mai rama maka ba, ina son na ga zuri'arka. Zancen Alhajinmu ya taɓa shi, don haka shi ma sai ya yi shiru yana jin wani abu a ran shi, sai yana jin kamar ya yi shela ya gaya wa matan duniya cewa duk wadda ta haihu da shi zai raba dukiyar shi ya bata rabi. Hajiya da ke zaune ta fi su damuwa, tana matuƙar son ta ga 'ya'yan ɗansu namiji guda ɗaya, shi kaɗai ne namiji gunsu, sai ƙannen shi mata guda uku. Sadiya tana auren ɗan gidan sarki, Fatima tana auren shugaban ƙaramar hukuma, sai auta Nafisa 'yan lelen yayanta Sadiq. Yana matuƙar son Nafisa, sai dai kuma sam ba sa shiri da matar shi Jummai, duk da kasancewarta 'yar uwarsu. Ya fito don raka Alhajinmu wurin motarsa, sannan ya dawo gurin Hajiyarmu don ƙara gaisawa duk da ba wata hira suke yi ba. Yana son ya gan shi zaune gabanta, sai ya dinga jin shi tamkar ɗanya. Abba zaune gaban Malam Dari suka gaisa da musabaha. Sannan Malam Dari cikin al'ajabin abin da binciken shi ya nuna mishi ya soma magana. Malam Mustapha, bayan kai abokinka yana da wani amini a garin nan? Ya girgiza kai, ba shi da wani aboki da ya wuce ni. Ya gyara zama. Abin da na gani cikin istihara shine zai auri 'yar aminin shi da ke nan garin. Abin da na yi ta binciken za ta mutu ko ba za ta mutu ba. Za ta haihu ko ba za ta haihu ba. Allah bai sa na fahimta ba, amma lallai 'yarka ce mata ta 11 da zai aura. Kuma ƙila ta zama uwar 'ya'yan shi. Allah shi ne masanin gaibu. Zufa ce ta keto mishi ko ta ina, ya yi shiru yana mamaki. Can ya ce, Malam Dari ya katse shi da cewa, istihara ce. In kana shakku, kai ma bari in baka, ka je ka yi taka. Ka yi ta da kyau, insha Allahu ko cikin mafarkinka ne Allah zai nuna maka. Bayan barin shi gidan Malam Dari, guri ya samu ya zauna don jikin shi ya yi sanyi. Shi kanshi ya kasa sanin dalilin da ya sa shi shiga cikin tashin hankali. Duk da a zatonsa baya rasa nasaba da mutuwar da duk matar da Alhaji Sadiq ya aura take yi. Yana son yin nazari kan lamarin. Da ƙyar dai ya isa gida, Umma ta so ta gane yana cikin damuwa. Ganin shi da ta yi wani iri, amma dage mata yayi kan cewa babu komai, kan shi ne ke ɗan ciwo. Ya ma sha magani. Sallah yake son a yi ya samu ya ɗan huta, ƙila bacci ne. Bayan ya yi nafila sannan ya gabatar da addu'o'i kamar yadda Malam Dari ya yi mishi bayani. Ya kwanta shiru maimakon bacci sai tunanin yadda zai yi. Shi dai damuwar shi ɗaya, kada ya bashi ita ma ta mutu.
To zai iya hana Sadiq wani abu nashi? In ko yayi hakan bai yi butulci ba kuwa, mai zai sa ya manta da abin da aminin nashi ya yi mishi a baya? Sai dai kuma yana tausayin Aisha don yarinya ce ƙarama, ƙashinta bai yi ƙwari ba. To ko dai ya yi shiru ne tunda aminin nashi bai san komai game da maganar Malam Dari ba. Nan take wata zuciyar ta soki haka da cewa, ka sani ko tun can Katsinan an gaya mishi cewa ‘yarka ce zai aura? Nan take ya yardar ma kanshi cewa gashi ma ya misalta mishi cewa tsakaninsu da nisa. Tabɗi, in ko Sadiq ya sani dole ne ma ya haƙura da Aisha ya aura mishi, ko da hakan yana nufin ita ma za ta bi ‘yan uwanta, wato matan da ya yi ta aura suna mutuwa. Da wannan tunanin bacci ya yi awon gaba da shi. Aisha ya gani cikin mafarkin shi goye da yaro, sai dai ba ta walwala, tana tafiya da alama cikin tashin hankali take. Firgigit ya farka yana addu'o'i, ya koma ya kwanta yana tausayin ‘yar tashi. Ƙarama ce Aisha, ‘yar shekara 15, ga ta siririya, damuwar shi ita ce karatu. Tana da burin zama likita. Koyaushe za ta zo hutu daga makaranta sai ta ce, abbanmu dan Allah ka cika min alƙawarin da kai min wanda ka ce insha Allah sai na zama likitar mata. Ni ina son na taimaki musulmi. Yakan ce insha Allah za ki zama. Aisha kin ma zama in dai kin dage da karatu. Wannan burinta ne tun tana yarinya, gashi Allah bai yi ba. Tunda a daren ya yanke hukuncin bayar da Aisha ga amininsa, sai dai ya kwana addu'a Allah ya sa ita ce uwa ga yaran aminin nashi. Da safe gurin karin kumallo bayan sun gama ya sallami 'yan mazan sannan ya dubi ummarsu. Ina ƙawallin taki? Ta ce tana ɗakina tana gyarawa. Ya ce da ta bari ta karya aiko? Ummanta ta dube shi, ka manta yau Alhamis? Aisha ta fi mu ƙoƙarin azumin nan na Litinin da Alhamis. Tun ɗan zazzaɓin da kai kwanaki ni da kai muka saka shiririta cikin azumi. Ya gyara zama, shi yasa ina matuƙar son Aisha. Duk da haka kuma gashi lokaci yayi da za mu rabu. Ta dube shi da sauri, ban gane za ku rabu ba. Ya ɗan yi jim sannan ya ce aure zan mata. Da sauri ta miƙe, aure, aure dai. Ya yi ƙarfin hali, menene to na ɗaga hankalin? Ta zauna cike da damuwa tare da faɗin dole ne na tada hankalina. To ko dai kana tsokana ta ne? Ya dube ta, kin ga na taɓa miki irin wannan maganar? Ta girgiza kai tare da shafe zufar da ke keto mata. Amma abban yara, Aisha bata isa aure ba, ga ta dama ita ba ƙiba ba. Ba ka ganin da ƙwara? Ya girgiza kai, ba wani ƙwara a cikin aure, bautar Ubangiji ne. Ba na son ki nuna damuwarki har ki karya mata gwiwa. Ina son mu lallashe ta, na san za ta damu ko dan yanda take matuƙar son karatu. Ki bani goyon baya, ni ma ina son na rama alkhairin da amini na ya jima yana min ne, wato Alhaji Sadiq. Ta dube shi, tsura mishi ido ta yi, Alhaji Sadiq zaka bata? Ya ce shi ne. Shiru ta yi, ya ce me kika ce? Ta girgiza kai, babu komai, sai dai tausayinta, yarinya ce, gashi kuma suna Katsina ba kusa ba ne. Ya ce kada ki damu, aure babu inda baya kai mutum. Batun yarinta kuwa duk ba komai ba ne, shekara kusan 15 ai ta girma, jiki ne bata da shi, na san friend za ya kula da ita. Yanzu kira ta in sanar da ita. Cikin jimami ta ce to, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ta tashi ta kira Aisha, kallonta yake a ran shi, shi ma yana ƙara tausaya mata saboda sam ba ta da kauri, dan tsintsiyar hannunta tamkar na yara ƙanana. Ta zauna kusa da Umma, kuma ganin abban nasu ba da alamun wasa ba ya sa ta nutsu, ta san magana ce mai muhimmanci zai mata. Kila batun komawa ta makaranta ne nan da kwana 4. Ya katse mata tunaninta da faɗin Aisha, ta amsa na'am Abba. Ya ci gaba, ina son zan miki wata magana, sai dai ina shakka. Cikin mamaki ta dube shi, sannan ta ce shakka Abba? Ta ci gaba, ba zan so in zama ‘yar da iyayenta za su rinƙa shakka a kanta ba, domin ba ni da burin bijire ma umarninku ko haninku. Ka faɗi koma me kake son faɗa ba tare da shakka ba. Ya numfasa tare da jin daɗin maganarta, sannan ya furta zancen zan miki aure ne. A tsorace ta dube shi domin ba ta yi zaton faruwar hakan ba, amma sai ta dake ta kuma haɗiye wani abu da ke taso mata ta ce to Abba. Ya ci gaba, kuma Alhaji Sadiq wanda ya zo daga Katsina shi na zaɓa miki. Kanta na ƙasa ta ce to. Ta dube shi kamar za ta yi magana, amma tana jin da ta buɗe baki hawaye zai zubo mata, don haka sai ta yi shiru. Ki yi magana mana, in ji Abba, dan ya fahimci tana son ta yi magana ne ta fasa. Sai ta yi ɗan murmushi sannan hawayen da take makalewa suka zubo. Ba ta share ba, ta ce dama zancen karatu ne zan yi, sai kuma na tuna cewa ai babu sauran karatu. Tausayin da iyayen suka ji, Abba ya ce insha Allahu za ki ci gaba, yanzu ma za ki koma kafin mu tsaye da lokaci. Ina so ne dai ki sani. Ta ce to. Ya ce tashi ki je, Allah ya miki albarka.
Wanka ta shiga, amma zama ta yi a bayi ta kasa wankan. Tunaninta shine menene dalilin Abba na aurar da ita bayan ya yi mata alƙawarin zama doctor. Kuka ta yi sosai cikin bayin tana tausayin kanta. Ta sani duk yanda aka yi Abba yana da dalili mai ƙarfi na yin hakan gare ta. Sai dai ta sani ba yana nufin cutar da ita ba ne. Bata taɓa soyayya ba, ballantana ta ce ba ta son shi. Ta sani dole ne ta girmama shi, musamman in ta tuna taimakon da ya yi ma mahaifinsu. Gashi mai kyau da kuma tsafta, ma'abocin ƙamshin turarurruka. Ta tuna san da ya zo suke falo ƙamshinsa ya cika gidan ko'ina, sam bai yi kama da shekarunsa ba. Tamkar wani matashi ɗan shekara 30. Daga ƙarshe dai ta yo wankanta ta fito. Ko a ɗaki lallashinta Umma ta ƙara yi kan cewa kada ta damu. Hajiya Jummai tana zaune bakin gadonta, ƙafar ɗaya kan ɗaya, tunaninta yana can Jigawa. Ita kam sam bata so ba Alhaji yanke hukuncin ba abokin shi manajan wannan kamfanin. Bayan ta jima tana mishi maganar ƙaninta, ba ta so ta ga wani kusa da dukiyar mijinta, domin duk abin da ya tara nata ne tunda ba ɗa gare shi ba. Don haka dole ta kula da dukiyarta. Ta san kuma tunda shi ne gaba da ita zai riga ta mutuwa. Dole ma ta san matakin ɗauka kan wannan kamfanin. Bari dai ta bari a gama gyaran. Daidai nan ya yi fakin wayar shi ta soma tsuwa. Ya duba friend ya furta sannan ya ɗauka. "Assalamu alaikum friend, mun wuni lafiya?" "Lafiya lau friend," Alhaji Sadiq ya faɗa. "Ya yara na, suna lafiya?" "Lafiya ƙalau. Batun aikin ne nake son ce maka an kusa kammalawa. Sannan sai batun taimakon da na ce maka zan nemo game da matsalarka. Da fatan kana da lokaci don zan maka bayani." Alhaji Sadiq ya ce, "Ina jin ka, ni kaɗai ne." Abba ya ci gaba. "Bayan istihara mun ga alkhairin aurenka da wata yarinya, zan so ka samu lokaci ka zo." Shiru Alhaji Sadiq ya can ya ce, "Friend, na haƙura da duk wani aure yanzu. Mutane sun canfa ni da yawa. Ba na son 'ya'yan mutane su yi ta mutuwa a hannuna." Abba ya katse shi, "Kai dai in ka samu lokaci ka zo." Ya ce, "Shikenan, na gode." Sai da ya sauka masauki ya huta sannan ya yi ma friend ɗin shi waya cewa yana nan a Dutse fa. Abba ya ce, "Ka min ba zata fa. To bari in zo in same ka. Inda ka sauka wancan karan ne?" "Eh, nan ne," in ji Alhaji Sadiq. Ya idar da sallar la'asar yana jan carbi, Abba ya yi sallama ya shigo. Alhaji Sadiq ya tare shi cike da fara'a tare da yi wa juna musabaha suka zauna. Sun gaisa, Alhaji Sadiq ya ce, "Friend, ina yaran nawa? Sun koma karatu, hutu ya ƙare ko?" Abba ya ce, "Sun koma. Yaya madan?" "Tana lafiya," in ji Sadiq. "Ta ce in gaishe ku." Ya ci gaba, "Na so in ce ka zo min da zoɓon nan da na sha a gidanka." Abba ya yi ‘yar dariya, "Ai na zata gidan ma za mu je yanzu," in ji Abba. "Na fi son mu gama magana a nan, shi ya sa na sauka. Yi min bayani friend, dan ni fa ba na son yanda 'yan garinmu suka shiga tsoro na, nan ma in shiga wannan halin." Abba ya ce, "Bari dai in baka labarin komai." Nan ya koro mishi bayanin yadda suka yi da Malam Dari. Alhaji Sadiq bai ji mamaki sosai ba, saboda ya san ita ce, shi ma ya sha ganinta cikin mafarkinsa. Ya dubi Abba, "Friend, ban sha mamaki ba, saboda ran da na ga yarinyar nan na san cewa ita ce nake gani cikin mafarkina, amma hakan ba zai sa in aure ta ba, sam ba zan zama sanadiyyar mutuwar ‘yarka ba. Bayan haka ma da kunya in auri ‘yarka, ai ‘yata ce, kuma da kunya." Abba ya ɗaga mishi hannu alamar ya yi shiru sannan ya ce, "Amma ka san cewa bai saɓa ma shari'a ba ko? Hasali ma wata sunna ce mai kyau ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi koyi da ita ko? Ka manta Sayyidina Abubakar alaihi salam babban abokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sannan ya aura mishi ‘yarsa Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, tana da ƙarancin shekaru, shi kuma ya soma manyanta. Sam wannan ba abin kunya bane kamar yadda wasu ke faɗi." Alhaji Sadiq ya ce, "Friend, yarinyar nan ƙarama ce, bayan haka mu duba irin yadda mata suke mutuwa a gidana." Abba ya sake katse shi da cewa, "Kai ne ka kashe su?" Alhaji Sadiq ya girgiza kai, "To kwanan su ne ya ƙare. Ita ma in nata kwanakin suka ƙare, ko ba a gidanka ba, dole ta tafi. Batun ƙanƙanta kuwa wannan ba uzuri bane. Iyayenmu ko shekarunta ba su kai ba aka yi musu aure, to su me ya same su? In dai ba ka son ta ne shikenan." Alhaji Sadiq ya dafa kafaɗar Abba, "Ba za ka taɓa haihuwar ‘ya in ce ba na son ta ba. Na amsa, kuma ban san bakin da zan iya maka godiya ba, saboda kai masoyina ne cikin kowane irin hali. In ba mai son ka ba, wane ne zai yarda ya kai ɗansa mahallaka? Dan ni da kaina sai in riƙa ganin tamkar gidan nawa mahallaka ce. Allah ya yi maka sakamako ya sa ita ce sanadiyyar warwarewar al'amurana." "Amin," in ji Abba. "To yanzu yaushe kake son matar taka?" Alhaji Sadiq sai ya samu kanshi da jin nauyin abokin nashi. Ya yi shiru, Abba ya dube shi. "Dan Allah friend, kada ka ji komai, ba wata kunya." Alhaji Sadiq ya ce, "Abin ne sai yana bani mamaki, ashe za ka haifi ‘ya ni kuma in aura? To ai abin Allah ne," in ji Abba.
Yanzu dai yaushe ne za ka turo sai a saka rana, in ta dawo hutu a yi biki. In ya so zan roƙi alfarma ko da je ka dawo ce, don Allah ka yarje mata don tana son karatu, burinta shine ta zama doctor. Don wannan kada ka damu friend, insha Allahu batun turowa daga naje zan masu Alhaji mu bayani. Daga nan suka ci gaba da hirar aikin gyaran kamfani. Bayan sun gama tare da cewa su zo su je gidan nashi. Alhaji Sadiq ya ce, anya sai nake ganin yanzu kamar gidan zai min wuyar zuwa. Abba ya miƙe, to tashi mu je ku gaisa da yarinyar don tuni na yi mata bayani. Alhaji Sadiq ya dube shi da sauri, ta amince? Abba ya yi murmushi, Aisha ba ta musu ko gardama, ƙwarai za ka ji daɗin zama da ita. Ko da na sanar da ita ba ta yi musu ba, amma ta yi zancen karatunta. In ka je yanzu kaga sai ka shaida mata karatun nata yana nan insha Allahu. To, na gode, sai dai in har ba ta so, dole ne mu bar wannan magana. Murmushi kawai Abba yayi, sannan ya miƙe tare da faɗin, shiryo mu je, bari na yi waya. Ya fita, Umma ya kira ya ce mata ga su nan zuwa su da Alhaji Sadiq, kuma yana buƙatar zoɓo mai ɗan sanyi. Falon Abba suka shiga, Umma ta leƙo suka gaisa tare da tambayar iyalan nashi da kuma su hajiyar shi, ya ce duk suna lafiya. Ta koma kicin inda Aisha ke harhaɗa abincin kan babban tire. Umma ta ɗauka tare da faɗin, shiryo musu zoɓon, bari na kai wannan. Tana direwa Abba ya dube ta. Ni fa da ke zaki haɗa min umman su, shi furen sami shi nashi shi ɗaya. Wannan zuwan ba nawa bane. Na ƙawallinki ne. Murmushin Umma ta yi, bata ce komai ba, ta fita. Ta isko Aisha kicin tana ƙoƙarin fitowa. Ƙasa ƙasa ta yi mata magana. Ki natsu ban da wauta. Alhaji Sadiq zai yi magana da ke. Kada ki ba abban ku kunya. Ta ce to, dama tsaf take. Ta nufi falon Abba, ta yi sallama ta shiga. Daddaɗan ƙamshinsa ya gauraye falon. Ta ɗan saci kallon inda yake, yana sanye da wani farin shara-sharan yadi wanda har ana iya ganin vest ɗin shi ta ciki. Hular shi kube ce wadda aka yi ta da farin zare. Ta dire tiren sannan ta zauna ƙasa kanta sunkuye ta ce, ina yini uncle? Tun shigowarta yake kallonta, duk da cewa sanye take cikin hijabi bai hana shi ganin rashin jikinta ba. Shi kanshi tausayinta ya ji, ya amsa da cewa lafiya ‘yar abbanta. Ta miƙe ta soma ɗauko filet don zuba mishi kuskus. Ya ce, bar shi Nana Aisha, ba ni zoɓon nan na sha, ba na jin yunwa. Ta ce to, ta soma zuba mishi cikin kofi, ta rage tsawo ta bashi. Hakan ya burge shi sannan ta koma mazauninta. Ya dube ta, ke ce kika yi wannan zoɓon? Ta ɗaga kai alamar eh. Ya kuma kafa kofin a bakin shi ya shanye ragowar na cikin kofin. Ki ce za ki dinga haɗa min in kin koma gidana can Katsina ko? Ko ba za ki je Katsina ba? Cikin cinyoyinta ta tura kanta ya ce, gaya min in ba ki son zuwa don ba na son ki takura. Ta ɗago kanta ta ɗan dube shi, in dai zan dinga zuwa makaranta ai ba komai. Ya ce, da gaske kike yi? Ta ɗaga kai ya ce, to za ki yi karatunki, in ma makarantar da kike son zan bar ki ki yi abinki. Yanzu yaushe za ki koma? Ta ce jibi. Ya ce to shikenan, in na kai jibi a garin nan sai na kai ki. Ta ce to. Bai san me zai ce mata ba ma, yana jin nauyin yi mata magana. Hannu ya sa cikin aljihun rigarsa ya ciro bandar ɗin 'yan naira ɗari ɗari biyu. Gashi ki yi shopping. Ta ce a'a ka bar shi, na gama shopping ai. Yayi yayi ta ƙi amsa. Ta nufi cikin gida. Abbanta ya ce har kun gaisa? Ta ce eh. Ta shige ɗaki bakin gadonta ta zauna. Mutumin yana burge ta, ya iya gayu mai kyau da shi. Tunda ya ce za ta yi karatu ba.
Kash masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini, wato Taskar Makaranci, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.